أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda muka sani, cikin karatun nan namu na Risalatul Huquq, yau zama ne na biyar, kuma mun tsaya a haƙƙul lisan, wanda muke fata a yau a kuma yanzu a wannan lokaci mu ci gaba da karatunmu inda muka tsaya, wato za mu tashi a haƙƙus sam'i, wato a haƙƙin ji da Allah ya yi maka ji, akwai haƙƙinsa a kanka, wato akwai haƙƙin jin nan a kanka, ba kawai an maka shi ba ne ka ji duk abin da kake so. Kamar yadda muka yi magana a baya, ba a yi maka harshe domin ka furta duk maganar da ka ga dama ka furta ba. Akwai abubuwan da Allah Subhanahu wataala ya baka harshe domin ka yi su, kuma shi ne amfanin harshen a wurinka. Amma idan ka yi amfani da su ta wani wuri wanda ba wannan ba, to ka yi wa kanka da kanka ne. Sannan kuma Allah Subhanahu wataala bai yarje maka, bai baka daman yin wannan amfanin da harshe ta wannan ɓangare ɗin ba. Da haka kana zai zama kenan Allah Subhanahu wataala ya tuhume ka a kansa ranar tashin alkiyama, akan abubuwan da ka furta wanda ba daidai ba da wannan harshen naka ɗin. To haka shi ma jin ka, Allah Subhanahu wataala ba ya baka shi ba ne kawai ka ji duk abin da ka ga dama kai da sunan ai wannan kunnen ka ne. Kafin ya zama kunnen ka, ɗaukar shi aka yi aka baka, ko kai kai ma kanka shi? A'a, kafin ka zama kai kanka, kafin ka zama kai, yinka aka yi, sannan ka zo ka zama kai. Da haka ba za ka gwada wani ‘yanci ba. Kana da ‘yanci tabbas, amma kuma Allah ya fi ka ‘yanci akan kanka. Da haka in kana jin cewa wannan kunnen naka ne, da haka za ka iya jin komai da shi, duk abin da ya maka za ka iya ka ji da shi, kuma ba wata damuwa, ba wata matsala, to kama canza tunani. Domin kuwa Allah Subhanahu wataala bai baka wannan dama ta yin duk abin da ka ga dama da shi ba. Ko da ya baka kunni, to da sharaɗi a kansa, wato za ka ji abin da ya dace ne, sannan kuma ka ƙi jin abin da bai dace ba. Wannan shine dalilin sharaɗin baka kunni da Allah Subhanahu wataala ya. Dan kowane abu da amfaninsa, kamar yadda muka sani a cikin halittar Allah Subhanahu wataala. Imam Sajjad alaihi salatu wassalam ke cewa wa amma haqqus sam'i tanzihuhu anis sama'i al-ghiba, wato tanzihuhu anis sama'il ghiba, wato yana daga cikin haƙƙin kunne mutum ya kiyaye jin giba da shi. Menene ake nufi da giba? Meye giba? Na san Hausawa da yawa suna amfani da giba a wasu da yawa a Hausansu, kamar dai mutum ne, kamar ka ɗauko maganar ko kuma wani abun da wani bawan Allah yake aikatawa a ɓoye, wato bai bayyana wa mutane wannan abun ba a zahiri, amma yana aikatawa a ɓoye, kai kuma sai ka je ka ɗauko wannan abun, sai ka zo kana gaya wa mutane shi domin ka ƙasƙantar da shi, ko ka banzatar da shi, ko ka tozarta shi, ko wani abu makamancin wannan. Wannan shine abin da ake nufi da ghiba. Don haka sauraron wannan abun da wannan kunnen bai dace ba. Sauraron wannan abun da wannan kunnen bai dace ba. Don haka duk sanda wani ya zo ya zauna zai maka gibar wani a gaban, zai maka gibar wani, to abin da ya fi shine ka tashi ka bar gurin, ko kuma ka ce mai ya bari, ba ka buƙata. Domin wannan shine abin da Musulunci ya nuna mana, kuma abin da Allah Subhanahu wataala yake so mu yi da wannan kunne ɗin. Sannan sai ya ce me? Wa sama'i ma la yahillu sama'uhu. Wa sama'i ma la yahillu sama'uhu, wato da jin abin da bai halatta, bai dace, bai halatta maka ka ji shi ba. Duk sanda ka ɗauki wannan kake yi, to ka san cewa Allah Subhanahu wataala zai tuhume ka a kai, domin ba ya baka kunne ba ne domin ka saurari irin waɗannan banzayen kalaman, irin su ashariya, irin su kalaman batsa, zage-zage, gulmammaki, tsegungumi, munafunci, gashi nan annamimanci, gashi nan duk irin waɗannan abubuwan.
Ba abun da za ka saurara ba ne da wannan kunnen naka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wannan shine ƙarshen wannan karatu ɗin, kuma insha Allahu karatunmu na gaba za mu tashi ne a haqqul basar, wato haƙƙi na gani, wato haƙƙin ido kenan akan mutum, insha Allah.